Assalamu alaikum. Yau ma zan yi magana ne akan harshe, akan yadda muke amfani da harshenmu wajen furta kalamai. So da yawa kalaman da muke furtawa da harshenmu yakan jefa mu a cikin matsalar da ba tare da ma mun sani ba. Akwai buƙatan mu kasance masu taƙaita kalamanmu, mu kasance muna yin kalamai masu amfani ba furci barkatai marasa amfani ba. Mu guji cutar da junanmu ta hanyar ɓatanci da kuma yaɗa kalamai marasa tushe balle makama. Mu sani cewa ba komai ido ya gani harshe ya kamata a ce ya furta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni da harshe, ya ce mu kiyaye harshe domin sakin harshe barkatai zai iya jefa mutum a cikin matsalar da bai san lokacin da zai fita a cikinsa ba. Lokacin da muke ɓatawa muna yin kalamai marasa amfani marasa ma'ana, kamata yayi mu yi amfani da wannan lokacin wajen tunawa da mahaliccinmu mu kuma gyara alaƙarmu da Allah domin samun mafita ga al'amuranmu na yau da kullum. Gyara kayanka bai zama soke mu raba ba.